أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau a cikin taimakon Allah muna yammacin Lahadi 18, 20 dai ko ga watan Zulqa'ada shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 18 ga watan biyar miladiya ta 2025. Insha Allah ta'ala karatu mana littafin Al-Aqidatul Wasitiyya na babban malamin sun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Za mu tashi inda ya babi na wuduhul hadi wal haqqu liman tadabbara al-Qur'an, bayyanuwar samun shiriya da kuma gane gaskiyar musulunci da gaskiyar cewa Alƙur'ani zancen Allah ne, liman tadabbara alquran, ga dukkan mutumin da ya tsaya ya tintinti cikin ayoyin Qur'ani. Littafin Alƙur'ani mai girma magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki da babu wani littafi a tarihin duniya da ya samu tsari, ya samu cikin zuban ma'anoni irin na Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki ya zuba ɗimbin ilimi a cikinsa, ya kasa shi ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko shi ne ɓangaren tarihi. A Ƙur'ani akan samu tarihin annabawan da suka gabace mu, tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam zuwa kan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, zuwa kan Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Idris da 'ya'yan Banu Isra'il, har zuwa kan Annabi Isa, zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka dukkan su tarihin su ya zo cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma an samu labarin mutanen da suka wa Allah ɗauki sarki fitsara a ban ƙasa da ta ƙare da su. A cikin Ƙur'ani an samu tarihin Fir'auna alaihi la'anatullah, an samu tarihin Hamana, an samu tarihin Ƙaruna, an samu tarihin Namaruzu, an samu tarihin Ƙuddaru. Wasu sunayensu ya zo ƙarara, wasu kuma Allah ya mana shagube ne akan ababen da suka yi aka wuce. Ƙur'ani a gefe guda kuma yana karantar da mu hukunce-hukunce na wanda ya abu kaza hukunci shi kaza, kamar ɓarawo in yayi sata a yanke masa hannu, idan mazinaci yayi zina masa bulala, da sauran hukunce-hukuncen da suka shafi aure, suka shafi saki, suka shafi zamantakewa, suka shafi mu'amala da sauran ababen da adam yake buƙata a rayuwarsa. A gefe guda na uku akwai ɓangaren Ƙur'ani da ya shafi ibadat, yadda ɗan adam zai tsarkake Allah farko, yadda ɗan adam zai bauta wa Allah, da yadda zai yi ababen da Allah sarki zai yarda da shi ya samu kusanci zuwa ga Allah. Da haka Alƙur'ani mai girma cike yake da duk abin da adam yake buƙata a rayuwarsa da zai samu rabota kuma duniya da lahira. To wannan abubuwa da Ƙur'anin ya ƙunsa ba zai taɓa yiwuwa kawai kana karanta Ƙur'anin haka baka fahimtan ma'anonin da suke cikin Ƙur'anin ka cimma abubuwan da suke cikin Ƙur'anin ba. Idan kana so ka cin musu, to dole sai ka yi tadabburin ayoyin. Tadabburi shine ka karanta ayoyin, ka fahimce su, ka sa su a aiki. Shi Ƙur'ani ba kawai an saukar da shi ba ne ka karanta shi ka wuce, ka ji shi kamar ka karanta Daily Trust ko kuma Desert Herald. A'a, Ƙur'ani an saukar da shi ne domin ka karanta shi ka samu lada, ka fahimce shi ka samu lada, ka yi aiki da shi ka samu lada. Ko ba zai taɓa yiwuwa ka fahimce shi ba sai ka karanta shi ta fuska da ta dace, kuma ka fahimci ma'anar shi ta fuska da ta dace. Allah madaukin sarki ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani filla filla na abubuwan da suke cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. To sai Ibn Taymiyyah yake cewa a dukkan mutumin da yake karatun Alƙur'ani mai girma yake fahimtar ma'anoninsa, yana samun shiriya kuma yana gane gaskiyar addinin musulunci wanda yake ciki, yana samun sabati da tabbatuwa.
Wadda kuma baya ciki, in dai ya karanta ko an karanta masa ya fahimta, to kuma zai gane gaskiyar. Wa hadha babu fi kitabillahi kathir. Ibn Taymiyya ya ce wannan babin ayoyin da suke magana game da dukkan wanda ya tadabburin ayoyin Alqur'ani mai girma zai samu shiriya, zai gane gaskiya. Yace ayoyin da suke magana kan wannan shi Alqur'ani ga sunan barjak, ba za ma kai ƙirga su ba ma. Man tadabbara alqur'ana taliban lil huda minhu, Ibn Taymiyya ya ce dukkan mutumin da ya tintintini, ya tsaya ya fahimci ayoyin Qur'ani, ya fahimce su ta fuska da ta dace, ya sa su a aiki, yana kuma mai neman shiriya daga Qur'anin, tabbayyan lahu tariqul haqq, wallahi billahi tallahi zai gane hanyar gaskiyar. In dai ka karanta Qur'ani nufin ka fahimce shi, ka gane abin da yake cikin shi na saƙon Allah, da kyakkyawar zuciya da farar zuciya da niyan ka karɓa, sai ka gane gaskiyar komin ƙin gaskiyarka. Ko kana faɗa da ita, in dai neman ta kake, to za ka samu. Ko ma ba neman gaskiyar kake, in dai ka karanta, to matakin farko da Qur'ani zai fara maka shine sa maka shubuha kan abin da kake bauta kuma bayan Allah. Idan kai Kristan ne, zai sa maka shubuha. Idan kai Bayahudi ne, zai sa maka shubuha. Idan ma bautan wani abu da ba Allah kake ba, Qur'anin sai yana maka cewa Allah ne abun bauta, kai da kake bautan wani kan bata kake. Sai dai son zuciyar ka sa yi karɓa, amma sai ka gane Qur'anin ne gaskiya. Daga cikin ayoyin da Allah madaukin sarki yayi magana a kai, wadda malamai suna cewa ana so ɗan adam a koda yaushe idan zai yi tadabburin Qur'ani, ana so niyyarsa ta yi kyau, ya zama na zo ina karatun Qur'ani don in gane gaskiyar, kuma sannan in sanya shi cikin ayyukana, in wankar da zuciyata daga dukan wani tunani yanzu gaskiya nake nema, to Allah sai sa ka dace. Allah ka samu dace. Allah yana cewa wa anzalna ilayka dhikra. Allah ya ce hakika mu muka saukan maka da wannan ambatan Alqur'ani mai girma, shine mafi kololuwar zikiri. Dukkan wani azkar dan adam yake yi, to bayan Qur'ani yake. Kana yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimatihi, subhanallahi bihamdihi, subhanallahi alazim. Kana yin su hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk azkar da kake yi sunan su azkar, amma Alqur'ani mai girma shine mafi kololuwar zikiri. Duk wani zikiri bayan Qur'ani yake. Shi yasa Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Allah ya ce wannan littafin mun saukar da shi zuwa gare ka ya Muhammad, ba dan fa mutane su karanta shi haka ba ne, su ji labarin da ke ciki, su ga labarin Annabi Yusuf kaman gashi nan a gaban su ake yi, labarin nan Musa da Fir'auna kaman gashi nan a gaban su ake yi, labarin Karuna da ya suka kare da Annabi Musa, labarin Annabi Nuhu da mutanensa, labarin Annabi Idris da mutanensa, labarin Annabi Yahaya da mutanensa, Zakariya da mutanensa. Ba fa an saukar da labari da Qur'ani ba ne ka ji labarin ka ke ganin sa kaman tatsuniya, ka fahim, ka ji labarin ka ji daɗin sa kauce. A Allah ya sauka liyadabbaru ayatihi, domin sai da dabburin ayoyinsa, wal yatadhakkara ulul albab. Allah ya ce kuma dukkan masu hankali, masu tuni su yi tunani cikin abin da Qur'anin ya kunsa. Ina remote? A rage fankan nan. Da haka Allah madaukin sarki Allah ya saukar da littafin nan ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya ce domin ka yi bayani ga mutane abin da aka saukan musu. Da Qur'ani ya zo ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai mana bayanin Alqur'ani mai girma. Shi yasa malamai suke cewa dukkan saƙon da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da Qur'ani, kai a matsayinka na musulmi wajibinka ne kai da in dai maganar manzon Allah ta inganta, kuma in dai maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta inganta, daidai take da Alqur'ani mai girma, saboda shi ma Qur'ani bakin manzon Allah ka same shi. Inda kawai zai zama ana da tababa shine a samu matsala wajen sanadin na tabbatar da manzon Allah ya faɗa, amma in dai hadisi ya inganta, ya tabbata zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, aqidar malaman sunna shine matsayinsa da Qur'ani ɗaya ne. Kawai.
Kawai sai dai yadda aka samu saƙon ne ta hanyar zuwan saƙon ne bambanta. Shi Ƙur'ani Allah sarki ya tsare sanadinsa, babu wanda ya isa ya ƙara wani abu a Ƙur'ani. La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Allah ya ce littafi ne wadda Allah ya ce barna ba ta zuwa ta gabansa, barna ba ta zuwa ta bayansa. Allah ya ce sauƙaƙe daga wajen shayabo kuma wadda yake gudadde. Shi Ƙur'ani ba wanda isa ya ƙara komai a cikinsa, ko za ka ƙara Allah ba zai barka ba. Wasali na Ƙur'ani in ka canza fataha ta kuma kisra, za ka samu akwai bayin Allah da Ubangiji ya sa sun gane. Ba a taɓa yin lokacin da duniya ta kira babu mahaddatan Ƙur'ani ba tun daga rayuwar manzon Allah har zuwa yau. Kawai sai ka samu akwai wanda suka haddace Ƙur'ani. Don haka idan ka zo yanzu ka jirkita wani abu, kana jirkita hafi za su gane. Za su ce nan wajen ba fataha ba ne, kasra ne, nan wajen ba dumma ba ne, fataha ne, nan kaza ne, za su gaya maka. To Allah sarki ya alƙawarin zai tsara alƙur'ani mai girma. Sannan Allah madaukakin sarki ya sake tabbatar da cewa alƙur'ani mai girma, me yasa ma mutane ba sa tadabburin sa? Allah ya ce afalam yadabbarul qawla, wai shin ba za su yi tintintini cikin magana ta ba ne? Am ja'ahum malam ya ce abahumul awwalin, ko kuma wani abu ya zo musu ne wanda iyayensu na farko bai zo gare su ba ne? Da haka alƙur'ani mai girma abin da Ubangiji ya saukar da shi kai shine ka dinga karantawa kana fahimtar sa. Shi yasa wani malami yake cewa musulmi ya koyi larabci, yake fahimtar larabci, ya ji harshen larabci, wani abu da bai da zaɓi, dolensa ne. Ba maganan wai ina so ba na so na ya kamata a ba zan ina ganin ya dace ne, ba fa ya dace ba ne, dolen ka ne, dan yaren ƙur'anin ka ne. Alif lam mim ke a farkon suratu Yusuf nan, alif lam ra, alif lam mim dai ko Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Allah ya ce mun sauka da alqur'ani na inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Allah ya ce mun sauka da alqur'ani mai girma arabiyyan, balaraban yare ne. Walau ja'alnahu ajamiyyan laqala fussilat ayatu. Sai Allah ya ce ajamiyyun wa arabi. Allah ya ce da a ce mun mai da yaren larabci ya zanto ba ajami, ba a gane, za su ce ajamiyyun wa arabi. Kuma yanzu ya za a yi littafi ɗaya sako da yare ba ajami kuma ya sako da yare larabci fiyo? Allah sai ya ce a Qur'ani yare da ya zo, Qur'ani ya zo ne da larabci fiyo larabci. Larabawan ma Qur'ani suke ƙara koyan larabci duk iyawansu. Sannan Allah ya ce wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Allah ya ce hakika mun sawa Qur'ani ga dukkan mai faɗakuwa. Shin ba za a samu masu tintintini su yi tintintini cikin Alqur'ani ba ne wai? Shin me yasa ba za ku yi tintintini ba ne wai? Me yasa ba za ku karanta littafin nan ku gane abin da yake ciki ba ne? Me yasa ba za ku yi karanta ne ku fahimci abin da yake cikin Qur'ani ba ne wai? Me yake damun ku ne da Allah ya sauka muku littafi ba ku karanta shi? An gane? Da haka Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da Alƙur'ani mai girma, dukkan wanda ya sa shi a gaba zai fahimce shi, kuma Allah dan ya fahimta zai samu albarka a rayuwarsa. An gane? A Ƙur'ani yana da ɓangarori guda biyu. Akwai ɓangaren ayat muhkamat, akwai ayat mutashabihat. Akwai ɓangaren ayoyin da kana karanta su kawai baka buƙatar ma wani sai ya fassara maka. Azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wannan wa kake buƙatar sai ya fassara maka? Da mazinaci namiji da mazinaciya mace, kowanne cikin su kuma yi bulala ɗari ɗari. Me abun wahala a nan? Kana ji ka gane. An gane? Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Ai aya ce a fili ai. Innal halala bayyinun harama bayyinun ne ai. Aya ce a fili qarara, kaman wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. A fili take ai. To amma akwai ayoyin da kuma mutashabihat ne, suna da rikita rikita. Zaka karanta sai ka dan samu ruɗewa a kansu. To Allah ya tabbatar da cewa wannan yake nuna maka Qur'ani magana su ci.
Kuma akan maida ilimin ne zuwa ga arrasikuna fil ilmi, wani ilimin ma a maida shi zuwa ga ubangijinsa. Misali yanzu, mene fassaran alif lam mim? Allahu a'lam. Me fassarar alif lam mim sad? Allahu a'lam. Me fassarar alif lam ra? Allahu a'lam. Me fassarar ba sin mim? Me fassarar ha mim? Me fassarar qaf nun? Duka ga suna cikin Qur'ani. Da haka akwai ayoyin da ba ma da wannan sigar suke ba, amma tantance su sai an kula. Shi yasa Allah yake cewa huwa allazi anzala alaikal kitaba, Allah sarki shine da ya saukan maka da littafin nan ya Muhammad. Minhu ayatun muhkamat, a cikin sa akwai ayoyi muhkamai, kana karanta su ko zaka fahimce su, a hukunce suke, a fili suke karara, ba su bukatan wani dogon bayanai da tawili da a fahimci kaza aka duba kaza, a duk ba su da nan buƙatar fa. Hunna ummul kitab, Allah ya ce waɗannan su ne jagororin littafin. Wa ukhar mutashabihat, Allah ya ce akwai da kuma daban su kuma suna da rikita rikita. Fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun, Allah ya ce yanzu mutanen da a cikin zuciyarsu akai karkata, ba su san gaskiya, fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati, Allah ya ce zaka suna bibiyan waɗannan ayoyin da a cikin su akwai ɗan rikita rikita saboda neman fitina, wabtiga tawili da kuma neman fassarar sa. Misali, Allah madaukin sarki yana cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Allah ya ce idan za ku yi aure, ku auri abin da ya da a gare ku, abin da ya soyi a ranku na mataye, ku auri bibbi bibbiyu, wa thulatha da kuma uku uku, wa ruba'a da hurhudu. Wadda suka kai kalli ayar, shi sa Allah ya ce akwai wadda a zuciyarsu akwai karkata, su dama suna neman ayar da take da rikita rikita ne su makale mata. Wasu sai suka ce ai ubangiji ya ce mana mu auri mata guda tara ne, saboda kaga an ce ka auri biyu da uku, in ka haɗa biyu da uku nawa zai baka? Biyar. Aka ce da huɗu kuma nawa zai baka? Tara. Har ma suke ce ai manzo Allah matan shi tara. Kaji hujjar su. Yanzu kaga ai sun kalli Qur'anin ne, ayar kaga mutashabiha ce, tana da rikita rikita, sai suka bi son zuciya suka auri mata tara tara. Hadisi ta suke suna Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya zo musulunta sai ya ce matan ka nawa? Irin mutanen ƙauyuka annan sai ya ce ya manzo Allah mata na 24. Wani ya ce matan shi 30. Iya girman ka iya yawan ma, iya girman gonar ka iya yawan matan ka ai. Sai manzo Allah ya ce iftar minhunna arba'an wa talliq sa'iruhunna. Manzo Allah sai to ka ɗauki guda huɗu a ciki ka saki sauran. Wannan kenan mathna wa thulatha wa ruba ba adafi ba ne kenan. Ko dai ka auri biyu, ko dai ka auri uku, ko dai ka auri huɗu, ba a yadda ka auri biyar ba, ba a yadda ba. Da haka wani zai ce ya manzo Allah mata na 12, annabi sai ce ka zaɓi huɗu a ciki. Wani ce ya manzo Allah ai duk matan ni ba wanda zan yi zaɓa, duka ina son su. Manzo Allah ya ce ayi ƙuri'a, ayi ƙuri'a a wurga, duk wanda suka ɗauki ci shikenan su ne matanka, wanda ba su ɗauki ci ba kuma shikenan su tafi su kama gaban su, aure ya riga ya mutu, za su yi istibra'i jin ɗaya sai su yi auren su, saboda suka ga lalacewar aure ne ba saki ba ne. Da akwai ayoyin da suna da rikita rikita, to duk wanda a cikin zuciyarsa akwai karkata na munafunci da karkata na ƙin sanya bi gaskiya, zaka sa irin wayannan ayoyin ke karkata zuwa gare su. Ga aya ƙarara, ga hadisi ƙarara, sai ya ki ɗauka. Shi malamai suke cewa shi alƙur'ani mai girma abin da ke fassara shi ne hadisan manzon Allah. Shi yasa ake da ƙa'idan a cikin annasikh wal mansukh, as-sunnatu tansikhul qur'an, sunna tana goge qur'ani. Akan yi samu abu ya zo hadisin manzon Allah ingantacce sai ya goge aya, ga aya tana cikin qur'ani amma hadisi ya zo ya goge ta. Shi yasa manzon Allah yake cewa an bani qur'ani wa mithluhu ma'a, da kuma kwatankwacin qur'anin tare shine sunnarsa. Allah ya sa mun fahimta. Da haka Allah sarki ya ce warasikuna fil ilm, Allah ya ce kuma irin wayannan ayoyin ba wanda suke sanin asalin zahirin ma'anansu, Allah ya ce sai wadda Allah sai wadda suke da zurfi a cikin ilimi. Akwai ayoyin da ma babu wanda ya san zahirin ma'anarsu sai Allah. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah.
Ba wanda ya san zahirin ma'anin wasu ayoyin sai Allah. Sai Allah ya ce amma masu zurfi cikin ilimi zaka suna cewa ya Ubangijinmu, ka datar da mu zuwa ga abin da shine daidai. Sannan wani zaka ga ga ayar ƙarara, ya kamata ya bi, ya kamata ya karɓa, ya kamata ya aiki, amma Allah sai ya makantar da idansa, ya kurmantar da kunnensa. Kai sai ka ga ganin abu a fili, to me ya faru ne bawan Allah ne gagar fahimta? A Allah ne bai so ya fahimta ba. Allah ya ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Shi fa Qur'ani yana zama ga masu imani ne shiriya da kuma waraka. Qur'ani yana zama shiriya ga dukkan bayin Allah. Duk wanda ya bi shiriyar Qur'ani ba zai taɓa taɓewa ba a duniya da lahira. Wannan ita ce ka'idar Allah kawai. Baka taɓa ganin mutumin da ya bi shiriyar Qur'ani kuma ya taɓe ba, ba a taɓa yi ko ba za a taɓa yi ba. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce idan mutum ya riko da Alƙur'ani mai girma a rayuwarsa, lokacin da yake da ƙarancin shekaru shi ya riƙe Qur'anin, lokacin da girma ya same shi Qur'anin sai ya riƙe shi. Nawa ka sani malaman da suka karantar a tsangaya a da, mutanen da rayuwarsu kullum ta ƙara suke yi, safe ta ƙara, yamma ta ƙara. A cikinsu za ka samu wadda ake ganin sa rago shine mai yin kwana 3 ya sauka, kullum ya sa ta ƙara izu 20. Wani ma yau zai yi izu 30 gobe, wani kuma ya fara takara da asbahi kafin ya yi kwanciyarsa wallahi na da wallahi ya yi sauka. Haka suka dinga Ƙur'anin hidima, kuma sun yi ne dan Allah, ba dan a ba su wani abu ba, ba dan su ci abinci da shi ba, ba dan kuma sun yi ne dan Allah. Lokacin da za su tsufa sai ga a lokacin da wani yake da shekaru irin nasu, haƙwaran shi sun zube, hankalin shi ya jirkice, idan shi ya daina kallo, a ruku'unce yake tafiya, ba zai iya miƙewa ba, ya sunku ya yi ruku'u, haka yake tafiya a ruku'unce, kwakwalwar da ta jirkice. Za ka samu shi wancan mai irin shekarunsa wadda ya riƙe ƙur'ani yana ƙarami, ana iya siyo masa rake sanda ya shanye. Haka ne man Bukar? Akwai malamin allo da dukkan mu a nan mun san irin su. Za a ga mutum ya shekara 120 yana shan rake, haƙorinsa kuɗi bai faɗi ba. Kuma idan ya ganka da idansa sarai baya sa glass, wallahi zai gane ka. Ɗari da shi wannan wani ne, yana jin ka zai gane wannan wani ne. Kuma yana tafiyarsa a lokacin da irinsa sun durƙusa, shi yana tafiya a miƙe. Ƙur'anin ne ya tsare su. Da suka girma sai Ƙur'anin ya agaza musu. Da haka shi sa Allah sarki yake cewa shi Ƙur'ani shiriya ne wa shifa kuma waraka ne. Wallazina la yu'minuna fi adhanihim waqr. Allah ya ce su kuma wanda ba su yi imani ba akan kunnuwansu Allah ya ce akwai wani nauyi. Nauyin da Allah yake nufi ba wai idan ka leƙa zaka hango wani dutse a cikin kunnuwa, a nauyi na rashin fahimta. Shi sa Allah ya ce lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce suna da kunnuwan da ba su ji da shi, suna da idanuwan da ba su gani da shi, suna da zukatan da ba su fahimta da ita. Allah ya ce ulaika kal an'ami bal hum adall. Allah ya ce waɗannan tamkar dabbobi suke. Allah ya ce sun mafi dabbobi bacewa, dan dabba dabba ce. Amma kai fa da hankalinka ga abin da kake kallo zai kai ka wuta kuma sai ka bi. Wannan abin kana kallo zai kai ka aljanna kuma sai ka ƙi bi. Dabba ai ita bata san ina ne wuta ne aljannan ta ba, ita ba ta da wannan tunanin. Abin da sani shine ta ci tuwo, ta yi fitsari, ta haifu, kawai shikenan. Ba da wai ba tuna ba ta sani ba wannan ba. Amma kai an baka at-tamyiz baina sahihi wal batil, an baka rarrabewa tsakanin mai kyau da mara kyau, ka san abin da zai amfani da kai, abin da zai cutar da kai, duk ka san wannan. Shi yasa Allah ya ce akwai wani nauyi a kunnensu da suna jin gaskiya amma ba ta musu amfani. Wa huwa alaihim ama, Allah ya ce kuma ya zan makantaka ne gare su. Suna ganin ayoyin Qur'anin ta abin da zai baka mamaki, ka duba Larabawa wadda suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa Larabawa cikakken Larabawa da suka kware a iya zance, suka iya magana, suka san azanzance, suka san waƙoƙi da huɗubobi da nasir da zube da huɗubobi da komai. Amma an zo ana karanta musu Qur'ani sun tabbatar da babu wani mutumin da a tarihin duniya ya isa irin wannan maganar. Kuma in akwai, fatu bi mithlihi, a kawo irin shi din an isa. Wa duma nastatun min dunillahi in kuntum sadiqin. Duk wanda za ku da kuma bayan Allah a nemo duk gudunmawan kowa ma a zo a ka irin Qur'an nan an isa mana. Ba isa ba. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da kan shi yake ba, sai an gaya masa. Wa ma huwa biqauli sha'ir, ba maganar mawaki ba ne.
An gane? Mala'ika Jibril ne ya karantar da shi, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Allah ya ce wanda ya karantar da manzon Allah mai tsananin ƙarfi ne fa. Amin, a wani wajen Allah yake cewa amintacce ne. Shi ma Jibril baya ɗaukowa zai gaya manzon Allah sai an bi protocol sun Qur'ani. Sai Allah sarki ya gaya masa to Allah Lauhul Mahfuz, ka je ka ɗauko aya da kaza da kaza da ke cikin sura ta kaza, iya ita za a kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, iya ita zai kawo, ba zai ɗauko ayar gaba ba. Ka'ida ne, ba sa Allah karambani, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Iya saƙon da aka ce mala'ika, shi yasa kake ganin wani lokacin sai a ce an ka aya guda ɗaya, an karantar da manzo Allah aya ɗaya, aya ɗaya. Wani lokaci kaji an ce kuma an saukar da sura sukutum, kamar suratul An'am, annabi yana kan raƙuminsa daga farkonta alhamdulillahi nan har zuwa ƙarshe aka sauke ta. Da mala'ika zai fara sauke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suratul An'am, yana kan raƙuminsa, raƙumin yana tsaye sai da kafafuwan raƙumin suka nitse har suka zo gwiwa. Wallahi man bukar, ƙasa raƙumin yake shiga, ƙasa yake shiga, yana nitsewa, yana nitsewa har sai da ƙasa ta zo masa gwiwa yana nitsewa. Ba dan an gama sauke sura ba raƙumin sai ƙasa ta haɗiye shi. An saukar da sura sukutum duka ga manzon Allah. Wani lokaci a bashi aya 5, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama al insana ma lam ya'lam. Iya na aka ba manzon Allah. Wani lokaci a bashi aya guda ɗaya, aya ɗaya kacal za a ba manzon Allah, kuma masa wahayi. Wani lokaci munasaba ce a tambayi manzon Allah, sai a bashi ansa tambayar mala'ika sai ya koma. Wani lokaci zai kawo wani hukunci ne, ya ba da labarin hukuncin ya koma. Misali kaman qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un alim. Alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkara min alqawli wa zura wa anna Allaha la'afuwun ghafur. Walladhina yuzahiruna min nisa'ihim thumma yudlu lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Zuwa inda aka gama magana akan kafara nan, iya na aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malaka Jibril ya koma, sauran daga baya suka zo su. Wata za a ga sai a ce manzo Allah wannan ayoyin ka sanya su a surar da ake karanta ake ambatan kaza. Kamar Bakara ai daban da baka sauke ta. Wata sura aka ce mata Makkiya Madaniya. Wata sura za a fara sauke ta tun annabi yana garin Makka, sai ya zo Madina za a completing ɗinta. Kawai manzo Allah ka to wannan ayoyin sai a ce ka sanya su a surar da ake ambatan kaza, surar da ake ambatan kaza, surar da ake ambatan kaza. Da haka fa aka hada jerin gwanin ayoyin. Da haka wata suran ma su biyu ake sauke manzon Allah. Za a sauke ta a Madina, a sauke ta a Makka, za a ƙara sauke ta a Madina. Wata ayar za a sauke ta a sake sauke ta. Wata ayar za a sauke ta a wani karan daban da wani sigar, a sauke ta a wani karan daban da wani sigar. To shi sa Allah mai sarki yake cewa dukkan wadda suke Larabawa suka ga sun ƙi fahimtar Qur'ani, Allah ne ya makantar da idonsu. Kai ga ka ba Balarabe bakin fata tukururu, gashi ka fahimta ka gane, amma su kuma yaran su ne sun kasa ganewa. Sai Allah ya ce ulaika yunaduna min makanin ba'id. Irin wannan ana kiran sai daga waje mafi nisa. Allah ka sa mu cikin da ake daga waje mafi nisa. Ibn Taymiyyah sai sake wani fasali, al-imanu bima wasafa bihi bi Rasul sallallahu alaihi wasallam rabbahu azza wa jalla. Ana so a matsayinka na mumini Ahlus sunna kai imani da dukkan abin da manzon Allah ya sifanta Allah da shi. Babu wanda ya kai manzon Allah sanin Allah, ba mai ja kan wannan. Dan ma baka yi sama ka ja ba. Idan kana so ka yi ƙalubale sai ka samu ƙofar ƙalubale. Nan din babu ƙofa. Ba bukar ba wata ƙofa yi da zaka ce akwai wanda ya fi manzo Allah sanin Allah din, babu ƙofar haka din. Da haka ba wanda ya kai sanin Allah. Da haka duk abin da manzo Allah ya sifanta Allah da shi, kawai ana so ka yadda ne kawai, babu wani ja in ja. Bai ga Allah a duniya da idan da ke kansa ba, amma ya ga Allah da idan da ke cikin zuciyarsa. Akwai ido a zuciya yi. Shi yasa Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba idanuwan kayuwa ba ne ke makancewa, idanuwan da ke cikin zukata ne suke makancewa. Ido zuciya tana kallo, ganin zuciya yafi ganin idan kai. To manzo Allah ya sifanta Allah da wasu sifofi, ana so kawai ka miƙa wuya ka amince sam'an wa ta'atan. Maliki cewa fi sunnati rasulillah, a cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa sunnatu tufassiru alqur'ana.
Sunnar Manzon Allah, hadisan Annabi su suke fassara Alqur'ani. Wa tunabbihuhu wa tubayyinuhu, kuma sunna ce take mana bayanin Qur'ani daki daki, filla filla. Wa tadullu alaihi, kuma sunnan manzo Allah ke nuna mana Qur'ani inda ya dosa. Wa tu'abbir anhu, kuma sunna ce take fassara mana Qur'ani. Abin da ya zo a dunkula a Qur'ani, sunna ce za ta zo ta yi filla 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 da shi. Abin da ya zo bai fito fili ba, sunna ce ta fito da shi fili. Yanzu kamar misali, Allah sarki ya tabbatar da ya saukar da Qur'ani dama tare da hadisi. Allah bai tsara duk hadisan da muke karanta a Sahih Bukhari, Sahih Muslimin, Sunan Abi Dawud, Jami'u Tirmizi, Sunan Nasa'i, Ad-Darimi, Daraqutni, Masanid, Muslim Ahmad, Musa Abu Ya'la da sauran kutub. Allah bai tsara akan cewa dukkan su zan Qur'ani ba. Inda Allah ya so da dukkan littafan nan na hadisi babu su, duka Qur'ani ne. Sai a samu Qur'ani kamar izu 180 haka, ko izu 300 da wani abu, ko izu 500. Eh, amma Allah sai tsara shi wannan ya zama ɓangaren shi daban, wannan ya zama ɓangaren shi, amma dukkan su maganganun Allah ne. Shi yasa Allah ya ce maka wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata. Allah ne ya saukan maka Qur'ani, alkitab, wal hikma da hadisi, wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai abin da da baka ya Muhammad. Wa kana fadlullahi alayka azima. Lalle fallan Allah gare ka ya Muhammad tana da girma. Allah ya sani muna son annabi wallahi. Na rantse da Allah, san da muke wa manzon Allah muna son shi sama da kowa ne. Allah ne shida, wallahi alazim. San da muke wa manzon Allah, san da ya fi na kowa, ya fi na babanmu, ya fi na mamarmu, ya fi na duk mutanen duniya. Saboda annabi ya mana gatan da iyayenmu ba su mana ba. Iyayenka tsakaninka da su haihuwa ne kawai. Manzon Allah kuma shi ya kawo maka tafarkin tafiya aljanna. To yasa Allah ya ce kana fadlullahi alaika azima. Allah da kanshi ya ce falalar Allah gare ka ya Muhammad tana da girma. A girman Allah ya ce wa manzon Allah falalar Allah ga manzon Allah babba ce. An gane girman? Idan babba ya ce wa wani babba, kai kana yaro, ka san wannan mutum da ganin shi babba, shi wanda ya ce sa babba, wanda ya ce shi ƙarami, ai ka san yage. Wato abin da ke son faɗa shine, idan wani ya kalli mutum ya ce masa babba, kai kuma wanda ya ce wannan babba kana ganin shi babba, ai kai ka san wanda wannan babba ya ce shi babba, kai ka san zakar shi tana nisa ai. Babanka ya haife ka, ya zo na idana ne, na haife shi, haka ne? Amma idan na je gaban mamata sai da ce min yaron nan, yanzu shi yana kallo na babba, to ya kamata ya kalli mamata. An gane karatun ai? A girman Allah fa ya ce falalar Allah ɗin ga manzon Allah babba ce. Ya girman zai zama ne? Falalar Allah ɗin ya take ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa kada in samu waninku ya ki samu waje ya ki shingida kan wani mashingidi, ya samu umarni cikin umarni na, sai ya ce wai ba mu sani ba, mu iya abin da muka samu a littafin Allah da shi za mu yi aiki kuma shi za mu bi. Manzala sai ce ku saurara ku ji, an bani alƙur'ani da kwatankwacin irin alƙur'ani tare da shi. Kenan an bani ƙur'ani da hadisai sunnata tare da ƙur'anin. Wannan hadisi ya inganta Sunan Abi Dawud da Sani Jami Tirmizi, hadisi ne da babu ƙura ko kaɗan akan shi, ko namiji babu ƙura a kansa. Sai kana tausayin mutumin da yake kallon hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bai yarda da su ba, shi Qur'ani kawai ya sani. Qur'ani shine ya kawo maka maganan waqimus salata wa atuz zakata. Qur'ani bai gaya maka ya zaka kabbaran harama ba. Qur'ani bai gaya maka ya zaka yi tsayuwar sallah ba, kawai ya ce a tsaya. Qur'ani bai gaya maka ya zaka yi ruku'u ba, ya ce dai ruku'u. Bai gaya maka ya zaka yi sujjada ba, bai faɗa maka me zaka faɗa a ruku'u ba, bai gaya maka me zaka faɗa a sujjada ba, bai gaya maka an yi sujjada ana ɗagowa ba, bai gaya maka ana raka'a guda huɗu ba. Qur'ani dai ya gaya maka raka'a huɗu ne? Ya gaya maka asuba raka'a biyu ne, ya ce ma la'asar raka'a huɗu ne, ya ce maka magariba raka'a uku ne, ya ce ma isha raka'a huɗu ne. Qur'ani bai gaya maka ba, kawai cewa yayi aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Allah ya ce ka tsaye da sallah idan rana ta daga, azhar da la'asar, da kuma bigiran dare, magariba da isha'i, da kuma sallar da ake bayan fitowar alfajir.
Salloli guda biyar. Iya wannan Qur'ani ya gaya maka, amma adadin raka'o'i su fa Qur'ani bai gaya maka ba. Annabi ne ya koyar da sahabbai cewa asbahi raka'a biyu za ta zama, azhar raka'a huɗu ce, la'asar raka'a huɗu ce, magariba wuturin nahar ce, marar yini ce raka'a uku ne, isha'i raka'a huɗu ne. Lokutan da za a yi sallan iya Qur'ani ya dunkula maka su a waje ɗaya ne. Azhar da la'asar ya haɗa maka su, magariba da isha ya haɗa maka su, asbahi ya waye. Annabi ne ya gaya maka cewa idan rana ta yi zawali, azhar ta shiga. Lokacin da tsawon mutum, inuwan mutum ta kai tsawonsa, azhar ta fita, la'asar ta shiga. Lokacin da inuwan mutum ta ninka shi biyu, la'asar ta fita, magariba za ta shiga. Lokacin da rana ta faɗi, magariba ta shiga. Lokacin da shafaƙi ya ɓace, isha ta shiga. Lokacin da alfijir na ƙarya ya bayyana, alfijir na gaskiya ya kusa zuwa, lokacin asbahi ya kusa. Idan alfijir na gaskiya ya keta tsakanin kudu da arewa, asbahi ta yi. Annabi ne maka wannan bayanin. Mun gane? Allah sarki ya ce mu ba da zakka. Wa aqimus salata wa atuz zakka. Ya faɗa da za a bawa: innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi ibn sabil faratan min Allah. Iyaka Allah ya gaya mana, Allahu azizun Hakim. Dangin ya faɗa mana. Yaya ne nisabin amfanin gona? Qur'ani bai gaya mana ba. Yaya ne nisabin dukiyar kuɗi? Qur'ani bai gaya mana ba. Yaya ne nisabin dabbobi? Qur'ani bai gaya mana ba. Yaya ne nisabin gwal? Qur'ani bai gaya mana ba. Nisabin azurfa bai gaya mana ba. Nisabin rikas, ajiyan mutanen da, Qur'ani bai gaya mana. Kana tuno a gidanka zaka yi foundation, ashe da inda kake din wani Alhaji ne ya zauna a wajen, ya tara gwalagwalai, ya zuba a randa, ya ɗaure saman da tsimma, ya binne a gonarsa. Kai sai Allah ya sa ni kawai sai na zo. Na zo zan tona foundation, kawai sai na ga burkila na ya bigiran da yana ci, dakata, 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 dama akwai tsohuwar ajiya a nan, dakata. An haƙura da aikin, yau za mu tashi war haka. Ya zan bari ma ya ga me yake ciki? Na ji ya da kiran da kuma dama na san da maganar rikas, ya gani ya ce sai mun raba. Sai ce yau aikin za mu ɗan dakata haka, insha Allah ta'ala zuwa gobe mu zo mu ci gaba. Yanzu aka face a bar sai gobe za mu ci gaba. Kuma insha Allah ta'ala zan ma dan rage maka aiki da safe kan ka zo. Sai ka gani tafiyar rage wajen. Eh mana kun ga laifi na? Kun ga laifi na shi kun bai ba falala bace daga Allah. In ka samu duk abin da ka samu, annabi ya ce zaka 1 bisa 5 ne, shikenan. Dafnul jahiliya, binne binnen mutanen da in ka samu kawai shikenan ka ci bilis. A ƙa'idar musulunci idan aka samu man fetur a gidanka, naka ne. A ba gidanka ba ne? Ba filinka ba ne? Ba ka sai ku yi cinikin da gwamnati za ta na siya, ko a yi cinikin gidanka ƙura maneji. Eh, ka ce bajet ɗin bana kai za a ba. Idan kai sa kama compensation ma, you are lucky enough. Real compensation, right, Alebor? Ka samu full compensation na gidanka ɗin, you are lucky enough. Full compensation ba a ce gidanka worth 5 million, a baka 5 million, you are lucky enough. Bogis za ga rubutun bogis. Gwamnati ta karɓa. Allah ka samu dace. Da haka sunna tana tare da Alkur'ani mai girma. Da haka take bayani dalla dalla na abubuwan da suka shafi Alkur'ani da abubuwan da Qur'ani ya kunsa. Tana bayanin shi karara da duk abubuwan da kuma suka shafi shi. Ibn Taymiyyah sai yake cewa wa ma wasafa rasul bihi rabbahu azza wa jalla, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta Allah madaukakin sarki da shi ne da hadithu sihah, wadda suka zo hadisai ingantattu, allati laqaha ahlul ma'rifati bil qabul, wadda masana hadisi suka karɓa hadisin nan da gangan ku, wajabal imanu bi haka zalika, dole kai imani cewa annabi ya faɗa. Mu ba ma shakka cewa Qur'ani shine yake da qadiyyar dilala. Hadisan manzo Allah zanne ne babu. In dai Qur'ani, in dai hadisi ya tabbata annabi ya faɗa, sanadin shi ya inganta, wallahi tallahi aqidar Ahlus sunna shine wallahi annabi ya faɗa. In akwai matsala a sanadin ko akwai matsala a matanin, to nan ne wani abu zai iya tasowa. Amma in dai babu matsala, hadisi ne garariya garau kamar rana daren 12, Wallahi billahi tallahi aqida mu shine manzon Allah ya faɗa. Ba ma da wani shakka, Qur'ani kawai annabi, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Akwai ababen da Allah manzon Allah ya sifanta Ubangiji da su, wadda kamar misali manzon Allah ya faɗa mana cewa Ubangiji na da ƙafa. Yace idan aka gama zuba 'yan wuta a cikin wuta, Qur'ani ya ce mana wuta za ta na cewa hal min mazid, akwai ƙari ne, za a kwara mata. Ta ce a ƙaro, a ƙaro, a ƙara kwara mata, a ƙaro, a ƙaro, a ƙara kwara mata. Idan ta damu Allah da ƙari ƙari, kuma duk wanda za a zuba ɗin sun ƙare. Tsarin Ubangiji kuma shine ba zai halicci halittu a waje ya zuba su a wuta ba. Karamcin Allah ya wuce haka. Manzo Allah ya ce Ubangiji sai ya ɗauki kafarsa sai ɗaura mata. Idan ta ji nauyin kafar Allah sai ta ce na yi shiru ya Allah, na yi shiru. Dole ta yi shiru ai. Wannan ya tabbatar da Allah na da me? Kafa. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya sadaka min kasbin tayyib, daga tsururutowarsa, daga aikinsa kenan na halali, ya je aikinsa na halal ya samu dukiya ya zo ya sadaka da ita. Manzo Allah ya ce taqabbala Allahu bi yaminihi, Allah zai karɓa da damansa. Allah zai karɓa da damansa. Wakilta yadayhi yamin. Manzo Allah ce kuma dama duka hannayen Allah guda biyun duka dama ne. Fa yurabbiha, Allah zai dinga renon wannan sadakar da ka bayar, kama yurabbi ahadukum faluwahu, kai ɗayan ku yake renon iyalinsa. Ka je gida an yi ayiriri ayiriri, an ɗauko maka mata ita kaɗai, daga kai sai ita. Zaka fita ka ce zo ki kulle ƙofa, daga kai sai ita a gida kamar mayu haka kuke rayuwa. Watan wata rana kuma idan Allah ya tsawaita rayuwar ku aka kai shekara 10 da aure, sai ga gidan ku zama ku bakwai. An gane karatun kuwa? Kun zama kuna ku bakwai. Diyin da kai akwai masu binka, akwai masu abamu babun ma za mu sayi biskit ɗin da ita, duk an samu masu abamu babu. Haka ne ba? Kaga ai ita kaɗai ka ɗauko, amma yanzu gashi da ku biyu ne a gidan, yanzu kun zama ku bakwai. Watan wata idan Ubangiji ya kawo dama sai kun zama ku 10, da yara takwas, kai ita na 10. Kai kun zama ku 12 ma, yaranta 10. Matan da suna haifan 18 da ana yi, yanzu to ban sani ba dai. A yanzu me nawa? To bibbiyu amma take haifa dai ga magana ne, amma buka wasu mana tambaya.
Ni a ta ƴaƴanta 12.
Ta yi 12 ta tsaya ba? Shi ne yana ake gejin yanzu ne gejin. Ai ta ma yi gata da ta yi 12, ba a yin 12 fa yanzu, yawanci tara ake tsayawa. Na rantse da Allah tara ake yin birki ta ku ɗaya. Na? Ba ji ba? Ta haifi 17.
Insha Allah kuma mijin yaro su kwanta ya wuri.
Allah da ikonsa.
Kuma yanzu hakan nan.
Haifuwa takwas ta haifi 17 kenan.
Ya ce ba za ka yi mata gaba ɗaya.
Haifuwa bakwai ne ta haifi 17, akwai yan biyu. Haifuwa bakwai. Ba fiye yi ba yanzu, amma da ana yin har 18, har 17, 15 ana yi da sosai. Ana yi kuma wallahi ka same su da yake daɗin kuma kaga auren 11, 12 ake da ƙananan shekaru, kuma babu jikin bai lalace irin na yanzu ba, babu mara preservative a rayuwarsu ko cututtuka da yawa irin na zamanin duk babu su, jikinsu na da ƙarfi, ababen da suke ci ya fi namu lafiya, ya fi namu inganci, kuma suna motsa jiki sosai ba irin namu ba. Mace za a ga tana da goyo ta tafi gona ma ta motsa jiki, ta yi tafiya daga nan ta yi tafiyan kilomita 10 kan ta je gona, kuma ta je ta yi aiki, ta yi sirfe a gida, ta yi komai. Eh fa komai da ƙarfin su suke yi. Amma yanzu kaga alhamdulillah. Me sha shi ne ita ma? Allahu akbar kabira. To ana samu ɗaiɗaiku ne, ɗaiɗaiku ne, ɗaiɗaiku ne. Kai nawa ne a lissafin?
Ta yi biyu sau huɗu.
Ok, na gane, ta yi biyu so huɗu, takwas kenan ba?
Akwai ɗaya ko shi ma wannan shi ma da kai irin bakwai haka.
Wannan is known, har da sauƙi wannan ai. Amma kuma ta yi ƙoƙari fa. Ɗaukan cikin sha, ɗaukan ciki yanzu, ɗaukan ciki likitoci suna faɗan cewa idan mace ta ɗauki ciki biyar, shida, complications za su fara mata tasowa. For now, ciki biyar, shida, kuma bukar za a fara samun na? Eh, kuma ta kai age of 35 complications za su fara tasowa, bayan ta zai dinga ciwo, ya ƙi jin magani, kafa ta fara ciwo, ka gani?
A fara suspecting, daga nan kuma ya kamata a fara gwada ma kansa mahaifa, anything can happen. Irin wayannan complications sun za su ma fara tattasowa. Allah ka tsare mu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane Ubangiji na da hannaye, to Allah zai reni wannan sadakar kamar da kake da nan matarka. Haka manzo Allah ya gane Ubangiji yana da idanuwa, Ubangiji yana da haka duk sifar da manzo Allah ya faɗa hadisi da ya inganta game da Ubangiji, ba a buƙatan kai ja in ja. Kawai Allah da kanshi ya tabbata na da hannaye. Lima khalaqtu bi yadayya. Me yasa kai girman kai na abin na halitta da hannaye na? A kisar nan Musa da Haruna ya ce innani ma kuma asma'u wa ara. Ya Musa yana tare da ku, ina ji ina gani. Da haka duk sifar da ba ma Allah ya sifanta kanshi ba, in je ma yake sifanta Allah madaukakin sarki ne ta sifa, kai a matsayinka na mumini dole ka yadda. Kada ka tsaya ka ce kai tawili ka ce a ba hannu ake nufi ba, ba ido ake nufi ba, ba ji ake nufi ba. In ka ce Allah yana gani, ai kawa Allah madaukakin sarki sifa irin ta bayi. Sunan ne iri ɗaya amma ganin ba irin na bayi ba ne, jin ba irin na bayi ba ne. Mun yi ta magana a gaisu Tahawiyya da mun gama ko mun yi bayani dalla dalla, laysa kamithlihi shay'un huwa as-sami'ul basir. To sai kuma ya ce nuzulur rabbi azza wa jalla, Allah sarki na saukowa saman duniya. Na kaman bai da iya wannan ne yau, wato sai mu tashi sifar far. Yanzilu rabbuna ila samai dunya kullu lailatin. Ibn Taym abin nan manzo Allah yake cewa Allah yana saukowa saman duniyan nan da kake kallo kullu lailatin, a kowane dare. Hina yabqa thuluthul layli al-akhir, lokacin da ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe ya rage. In ka raba dare gida uku, malamai suna da ittifaƙin cewa dare na shiga da faɗuwar rana, amma ana da saɓanin yaushe dare ke ƙarewa. Wasu suka ce dare na ƙarewa ne da fitowar alfijir, wasu suka ce dare na ƙarewa ne da fitowar rana. Amma maganar da jumhuri suka zaɓa shine dare na ƙarewa ne da fitowar alfijir. Dan daga alfijir ya fito ba a kiran duhun nan da suna lail kuma yanzu an fa an shiga ɓangaren yini. An gane? To a kowane dare in ka raba dare gida uku, daga faduwar rana zai fitowar alfijir, in ka raba awannin ka raba su gida uku, adadin awannin da ya baka ka daura akan na farko, ka daura cuta din akan na biyu, abin da wannan lokacin ya baka kamar uku da wani abu shine ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe. To Allah yana saukowa a wannan lokacin. Fa yaqulu, Allah sai shi ya ce, man yad'uni fa astajiba lahu. Wane ne yake zai kira ni? Wane ne zai kira ni? Ni kuma an sa masa. Kana ga Allah buƙatar ka, ka koma gefe kawai ka zira ido, automatic ne. Arziki kake nema, lafiya ce ba ka da, goranci ne da me kana neman aure, na kai baka ciki ko kana taya su ne, talauci ne ya ma gware, ya ma yanke ka riƙon da ka kasa ƙwacewa.
Kayi yake so.
Ka bai da tausayi fa talaucin nan ba.
Ko kaɗan. Ko kaɗan.
Wallahi al'azim, wallahi al'azim, gashi da ƙarfi masha Allah. Wallahi shi ya dame ka, ya riƙe ka kasa kwacewa, ka gaya Allah, ka kai karansa wajen Allah, ka ce ya Allah, kaga wannan bawa ne cikin bayinka, Allah kuma ka mishi ƙarfi iya ƙarfi. Allah na yi na yi na yi nayin ƙwace, Ubangiji na gagara kwacewa, Allah ka ƙwace ni a hannunsa. Allah antar razzaqu, Allah ka azurta ni. Antal ganiyu, Allah antal qawiyyu, Allah kai ne mai ƙarfi, Allah ka ƙwace ni a hannun bawan nan naka. Wallahi cikin taimako Allah sai ga ya zama labari. Nawa ne muka sani a nan ba su da komai sun zama suna da komai. Dare ɗaya mutum Allah zai buɗa masa wata ƙofa, shi ma kanshi ya gagara gane aka wannan ƙofar ta buɗu. Ba yana fin dare kana tsammanin wai shekara yana ne, a yau in particular, yau Allah sarki ya bashi abin da daga yau shikenan ya tsallake rayuwa, ya tsallake talaucin rayuwa. Wallahi a yau na rantsi da Allah, idan Allah ya so zai azurta ka, wallahi tallahi Allah ne kawai ke azurta bawa. Wallahi billahi tallahi na muku rantsuwa guda uku, satin da ya wuce wani ban Allah ya kira ni, mu gaisa lafiya lafiya, ce yana da wani bayani da yake so na ci masa. To mene bayanin ka? Ya ce akar kalla, ka ji matsala ta, ka ji matsala ta, ni kuma Ubangiji ya mun wani buɗi, wani samu, kuma yaro ne bai kai ma shekaru ba. Ya ce in dai garin Allah ya waye, in dai garin Allah ya waye, wannan wani abu ne a rubuce constant sai ya samu 50,000. In kaga bai samu 50 ba, gari ne kawai bai waye ba.
Wani addu'a yake karanta? To suka bai ka tsufin kullum zaka samu 50,000, me zaka yi ita? Akwai? Na waƙa sai mu ai.
Ina da tsofi da yawa a gida.
Na waƙa fa kuɗin fa mu ne muke buƙata. Shin ko ku bi buƙata ku tsohu? Masha Allah. Allah sarki, independence. Wallahi ya ce mu in dai kaga bai gari bai samu 50,000 ba, to wallahi gari ne bai waye ba. Na rantsi da Allah kai faɗa, nace wallahi malam kaga ban samu 50 ba, wallahi gari ne kawai bai waye ba. Wata ran samu 70, wata ran samu 100, amma 50 wannan yanda ka san kawai rubutu akan dutse. Eh, nace har asa wallahi ya ce ko kullum ne fashi. Shi kullum yana samun 50 ya kashe ta yau, bai da ko naira zai waye gari dan ya saba gobe automatic. A wata nawa kenan? 3 times 5 15, 1.5. 1.5 a wata. Ya fi albashin shugaban kasa ko?
Wanda aka rubuta ba.
Shugaban man yasaluni fa wadiya. Allah zai ce waye zai roƙe ni in bashi. Wallahi haka Allah ki dan Ubangiji ya buɗa maka, wallahi ƙofa ce karama. Wallahi kana zaune Allah sai ya haɗa ka da wani bawan Allah ya ce zo ga wata ƙofa nan zaka dan samu alkhairi, ka daure ka dinga yi, kar ka yi cuta. In ka haƙura da halal ɗinka, na rantse da Allah shekara mai zuwa kai ɗin ba kai ba ne. Kayan ka duk kaga tile ya ƙara ma faɗin su, dan ba za su shige ka ba. Wallahi ƴan gidanka ma, wallahi ƴaƴanka ma duk sai sun canza, iyayenka sun canza. Saboda Ubangiji haka yake, in sai wadata ka ɗin kun fa yakun, sai ya ce yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Ba ruwan Allah, yanzu so kawai zaka yi lokacin yayi kawai shikenan zaka yi. Kashi ne ba wai shi da ka taka shikenan. Allah sani ba taka zan wanka zan yi da shi. Man yastaghfiruni fa aghfir la, Allah sai ci waye yake neman gafaran zunubansa a wajena in yafe masa. Duk girman zunubanka, duk girman laifinka, duk irin yadda kai ta'asa, duk yadda kai badala, idan ka tashi a wannan lokacin ka ce ya Ubangiji ka gafarta min, na to ba zan sake ba. Allah sai ce je kana yafe ma. Daya wannan girman zunubin Allah sai ci mala'iku duka a goge. In kana da zunubi miliyan 50 sai Allah ya ce duk a goge. Takarda ta kuna ta koma faraƙal, babu zunubin. Allah sai ce kuma wannan guraben gaba ɗaya kuma ku sa lada. In an sa lada kuma sai Allah ya ce kun sa lada nawa? Sai Allah miliyan 50 ne dama zan, sai Allah ya ce ku ninka to. Ina ruwan Allah kuma. Yudhaifu liman yasha. Allah ya ce aninka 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 kamar so 100 200, sai to shikenan ku bar shi haka. Wannan adin ma na san zai ba shi aljanna. Allah ka ba mu aljanna. To sai mu tashi sifatul farhi ko sifar farin murna da Ubangiji ko farin ciki da Allah madaukin sarki yake yi. Allah ka dace da mu, Allah ka sa kuma mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.